Hausawa, barkanmu da warhaka. To, lokaci fa ya yi, lokacin siyasa ya yi. Kuma ka lura, bayan addini, bayan addini, bayan Allah sai siyasa. So yanzu ba lokacin tsaya wasa ba. Kuma yaya za a fara? Bahaushe dai bai kamata ya tsaya wai kawai yana da katin zaɓe ba zai yi zaɓe. Bai kamata ba. Ya kamata a yi da Bahaushe. So ya kamata daga yanzu dai kowane Bahaushe, duk wurin da kake, kamar su Kano, Jigawa, Sokoto, Kaduna, Kebbi, Zamfara, ya kamata duk jihar ɗin nan da na yi magana, ko kuma duk da kake dai, in dai a arewa ne, ka je ward ɗin ku fara. So ka san cewa daga ward ake farawa. A fara zuwa wards ana registering, a zama members na political parties. A zama members. Saboda daga members, daga wards ɗin nan, kamar wards haka nan, daga wurin ne yana farawa. Daga wurin sai ku nema, sai a nema Bahaushe wanda yake cikakke Bahaushe ne, wanda aka yarda da shi. Lokacin kafa kuri'a na councillor ya kai, sai ku zaɓi councillor daga ward. Ka gani, daga ward sai a haura zuwa local government. To in dai Hausawa ne su fi yawa a wards, dole ne su fi yawa a local government. Ka gane? Sai ku zaɓa local government chairman wanda kuke so, wanda yake Bahaushe ne, wanda yake da hankali, ba wai wanda za a ba miliyan 1 ya koma yana shirme ba, ya zubar da mutuncin mutane. To daga nan kuma ka gani sai state kenan. Kamar irin su majalisu na state, House of Assembly kenan. Ku zaɓe Hausawa wanda kuka gani suna da hankali. Ku zaɓe Hausawa wanda ku yarda da su, wanda yake kasa, yake kishi Hausawa, yake kishi yarensa. Ka gane? Wanda yake duk abin da ya shafi Bahaushe yana so ne. Sai a zaɓe irin su. To daga nan kuma ka san zuwa state kenan. To in dai ku ne a ward, ku ne a local government, to state ku ne. State Hausawa ne, ba kowa kuma. To daga nan kuma sai ku zaɓi governor. Daga nan kuma ka gani sai senator, sai House of Reps members. Kuma abin da ya sa nake wannan magana, ai Hausawa suna da yawa. Suna da yawa, mai su zaɓe a arewa kashi wajen 60 ko 70 haka Hausawa ne. To ya kuma wani zai zo wai Bafulatani ya zo kuma yana yi muku shugabanci? Ai bai kamata ba. Saboda kuna da mutane. Ku ne mai su zaɓe a arewa. A kashin 100 ku ne wajen 70, Hausawa su ne 70 ko 60, a banza dai 60. To menene? Ya za a yi ma ce wani yake zuwa yana mulkin ku a can arewa? Bai kamata ba yi. A ƙasar Hausawa dai bai kamata a ce wai wani ne yake zuwa yake zama governor, yake zama House of Rep member, yake zama senator, yake zama, bai kamata ba. Local government chairman ma bai kamata ba. So amma yanzu nan ne ya kamata ku fara, lokacin siyasa ne yanzu. Kar ka ce wai saura shekara ɗaya. Siyasa ba lokaci, yanzu yanzu nan ne ya kamata a fara. Kuma daga wannan kun san cewa 2031 mulki zai dawo arewa. Daga yanzu nan ne ya kamata ku fara wanda za a zaɓe shugaban Najeriya 2031. Tinubu yana gamawa yanzu zai dawo arewa. To daga yanzu nan ne ya kamata ku fara kama kasa yanzu.